Madata kake cewa jama'a barka da warhaka. Kamar dai yadda kuka ji a shirin yau, za mu sa kaimi ne, za mu matsa kaimi ƙwarai da gaske bisa kan wannan muhimmiyar ziyara da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya na ƙasar mu Abdurrahman Tchiani yake nan yana yi a daidai wannan lokaci a ƙasar Nijar, a cikin jihohi. Mon General, Allah tsare ka. Mon General, Allah ya baka lafiyar kare wannan ziyarar lami lafiya. Mon General, Allah ƙara ma farin jinin da ke gare ka a yau wanda muka gani mu duka muka tabbatar da haka a bisa kan fotuna da bidiyo da muke gani. Mon General, Allah tsare ka da duk wani mugun abu da ke zai zuwa daga munafukai karnan farauta wanda a daidai wannan lokacin sun yi shiru cip ba sa da bakin magana. Mun sani, tun ranar farko da muka ɗauki alkawali muka ce za mu bin bayanka. Tun ranar farko da muka ce fa mu mun shiga wannan gwagwarmaya sai abin da wato sai dai abin da Allah ya ci. Tun ranar farko da muka fito pripalo kirikiri muka nuna kanmu ga al'ummar duniya. Muka ce fa mu mun bi, wanda kuma kenan yana wata gardama, yana wata tangarda, Allah shirya shi, mu mun kama hanya, tafiyar fa mun shige ta. Na san da cewa tun ranar da muka fito muna wannan maganganun ba za mu yi kunya ba. Tunda Allah na tare da mai gaskiya. Inda tafiyar nan taka mon general tun ranar da ka kama mulkin ragamar mulkin ƙasar nan tamu babu gaskiya a cikinta, ba tsoron Allah a cikinta. Wallahi tallahi na san ba za mu shigar ta ba, saboda Allah mu ba zai baya samu hanyar da ba ita ba ce. Mun san da sani ne abin da ka sa a ranka a yau ka ba da rai, rai ko mutuwa. Ka ce ƙasar Nijar kawai kake ma ba kama wani ɗan adam. Wani ba zai nuna ma wani abu ba saboda shekarar ka 12 kana ƙarƙashin mulkin farar hula. Kana tare da su, kana gani duk irin makirci da ababen da ake yi. Sai dai shi komi na da lokaci. Komi na da lokaci. Idan abu lokacin su bai yi ba, kawai shi kenan. Idan lokaci bai yi ba, ba abin da ke afkuwa. Haƙuri ne aka yi ta yi. Kai ta yin haƙuri har Allah ya sa ranar ka ta zo, wadda ita ce Ubangijin Allah ya buɗe hanya ya ce kai ne kuma za ka jagoranci ƙasar nan tamu. Saboda jama'a mu lura mu gane, mu 'yan adam Allah ya yi mu da gaugawa. Allah ya yi mu tilas wani lokaci mukan bukaci wani abu muna roƙonsa ka ba mu kaza, ka ba mu kaza, Allah ka nuna mana kaza, abin bai zo ba. Mukan tashi wani lokaci mukan yi fushi muna gaugawa. To lokacin ne bai yi ba, shi rabbani mai kowa mai komi shi ya san lokacin da idan ya baka abin zai ma amfani. A lokacin da kake gaugawa, a lokacin da ranka ya ɓaci kana buƙatar abin, idan ya baka shi abin zai zama maka mugun abu. In bai zama lalata ba, in bai zama ka lalace ba, zai zama maka ma ajali in baka yi hankali ba. Ashe ko duk zaɓen da Ubangiji ya yo shi ne gaskiya. Lokacin da Ubangiji ya tabbatar da lokaci kaza za ka samu abu, za ka same shi. Saboda me na yi wannan magana jama'a, ba wa'azi ba ne fa, ku kafarce ni. Ba na iya wa'azi ba, ban san ba na yi wa'azi ba. Amma mukan karanta karnan farautar turawa da suke kulliyomin sukan fitowa, da ke shafa ma wannan bawan Allah kashin kaji cewa wai ai shekarar ka 12 kana ƙarƙashin Muhammadu Isu da Bazoum.
Don me a lokacin baka kulla ba, baka gyara ba, baka yi kaza ba? To ai ina ji kafirai ne su, jahilai ne su. A lokacin Allah bai rubuto haka ba, bai rubuto ba a lokacin ne za a yi. Yanzu ne kuma ya rubuto, da ya rubuto kuma a yanzu abin ya zama mana alheri. Ga ya mu mabiya bayan wannan mulkin yanzu ne idonmu ya buɗe. Miliyan 27 'yan jamhuriyar Nijar a yau, yau ne idonsu ya buɗe. A lokacin da ake babatu ku karnan farauta kuna cewa dan me a lokacin ba, a lokacin nan idan yayi watakila ba zai samu nasara ba, ba zai samu farin jinin da ke gare sa ba a yau. Ya gani, ya gani kuma ya gani, ya gani kuma ya lura. Rana ɗaya zo ya tsaye da komi da komi. Yanzu karewa da karau. Menene abba a faɗi ba? Me abba a ce ba? Aka tashi kirikiri da rana tsaka ana cewa shugaban ƙasar mu baya fita, sai dai ya fita nan kusa da Yamai nan saboda yana tsoro. Yana ina kaga general guda na soji da tsoro? Aka ce muku general ne na katako, general ne na abin nan na karton karto haka. Cikakken general ne wannan. Abdurrahman Tchiani ba irin kwamfanyin Niger da bai yi ba. Dan shi ne a yau yake nan yana ba da mamaki. Ya ɗauki mota daga birnin Yamai a yanzu da nike muku magana. Yana cikin jihohin ƙasar nan tamu inda ba a tsammani. Na rantse da Allah wata bidiyo da na gani, ya tafi daga Yamai ya fito ya kawo Tawa, Doso, Tawa, ya zo Agadas. Agadas kuma bai tsaya ba garin Agadas. Ya kama hanya masi babban hanya ta kwalta 240. Ya tafi Arlit cikin gargada, hanyar da ake kwana biyu kafin a kai. Karewa da karau. A jiya kuma sai na gani wai ya wuce, ya zarce. Ya zarce ya shiga cikin Sahara, shine a can iyaka tsakaninmu da Alger. Ina da Algeria da Mali, can ya tahi. Sahara fau wadda kowa ke tsoron shigarta, Abdurrahman Tchiani ya je. Menene za ku gaya ma wannan bawan Allah? Dan Allah dan Annabi. Dr. Hassan Kadiri, salamu alaikum. Wanda ra'ayi ne gare ka bisa kan wannan abin da na faɗi?
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Muhammad Ataka, ina fatar kuna lafiya. To, kamar yadda dai kuka sani, shi na mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani yanzu satinsa guda yana ziyarar talakawan Nijar, yana sauraron kokensu da kuma matsalolin da suke fama da su a kowane yanki. To dama su karnan farauta 'yan siyasa a baya suna buɗe baki suna cewa mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani a baya fita, baya ziyara, baya kaza, baya kaza. To amma mu mun san da cewa lokaci ne bai kai ba wanda za a wannan ayyuka. Domin dukkanin al'amurra na rayuwar duniya da rayuwar ɗan adam gaba ɗaya masarrafinsu yana ga hannun Allah Maɗaukakin sarki. Allah shi ne ke sarrafa komi, shi ke juya komi a lokacin da ya so. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya yarda, ga yanayi ya fito. Kuma daga cikin dalilai da hujjoji waɗanda ke nuna muna wannan akwai ayoyi na Alƙur'ani, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Komi na mu halicce shi da ƙaddara. Wani wuri ce inna Allah baligu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Allah maishi ne game da al'amuransa, ya saya ma komi lokaci. Wani wuri ce wa kana amrullahi qadaran maqdura. Wato al'amarin Allah kaddararre ne wanda aka kaddarawa a lokacin da ya so. Wani wuri ya ce wa mata sha'una illa ay sha Allahu rabbul alamin. Ba duk abin da ɗan adam yake so yake abkuwa face abin da Allah yake so shine ke abkuwa. Da haka yanzu Allah maɗaukakin sarki ya so ya ba da dama, yau ga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani yana zagayen Nijar. Kuma ka duba miliyukan talakawan da suke fitowa wajen tarbansa. Kuma duk inda wannan bawa Allah ya biya, birni da ƙauye, In dai har akwai al'umma tsaye bakin titi, sai ya ce a tsaye da motoci, sai ya zo ya gaida da waɗannan al'umma, ya saurari kukansu. Gashi nan ka gane shi har Arlit, gashi nan hawaja a sama ka da sarwansu dai, ga sunan ziyara ana ta yi. Insha Allahu muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su yadda suka fito lafiya, Allah ya maido muna su lafiya, Allah ya tsare muna su. Kuma Alhaji Muhammad Ataka, a karnan farauta 'yan siyasa da uwayen gidansu su yi kumiya, yanzu ma sun saki rezu, musamman abin da za su cewa ba, domin sun tabbatar da cewa al'ummar ƙasar Nijar suna son wannan bawa Allah so na gaskiya, ba so na ha'inci ba, ba so na kuɗi ba, a so na gaskiya. Saboda mi? Saboda mai gaskiya ne, ya zo da gaskiya kuma aiki yake yi da gaskiya. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba da haɗin kan al'umma gare sa. Ba wani jagora a ƙasar Nijar wanda ya taɓa tara dubaibayi miliyukan al'umma ka wannan bawa Allah mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ya tsare su, Allah ya taimake su, Allah ya ƙara ɗaga shi akan maƙiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.